Kamar yadda ake ta cece-kuce game da ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo abubuwan ci gaba a jihar Katsina a matsayin shi na ɗan asalin jiha. Duk da shike cewa wasu da dama, musamman 'yan asalin jihar Katsina, na ganin cewa shugaban bai taɓuka abin a zo a gani ba wajen ƙoƙarin kawo ma mahaifar shi ci gaba ba da abubuwan more rayuwa. Wannan dalilin ya sa gidan jaridar Katsina Post muka yi bincike kuma muka gano abubuwan ci gaba guda 12 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo ma jihar Katsina a zangon mulkin shi na farko. Ayyukan ci gaba na farko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo ma jihar Katsina shine gina jami'ar tarayya ta sufuri a Daura, wanda a yanzu haka jama'a ka iya ganin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi wajen share gurin da aka sa za a gina wannan katafariyar jami'a da ke Daura. Ci gaba na biyu shine gina makarantar atisayen 'yan sandan farin kaya a garin Musawa, wanda a Turance ake kira DSS Training School Musawa. Ci gaba na uku shine gina makarantar sakandare ta sojoji a garin Faskari, wanda a yanzu haka a iya ganin an shiga zango na uku na karatun ɗaliban da aka ɗauka. Sai kuma na huɗu shine ƙoƙarin gina hanyar jirgin ƙasa da za ta taso daga Kano zuwa Kazaure zuwa garin Daura da zai wuce har garin Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Ci gaba na biyar da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo a jihar Katsina shine aikin gina matatar man fetur a garin Mashi, yarjejeniyar da ƙasar Najeriya ta ƙulla da ƙasar Nijar. Duk da shike dai cewa aikin matatar bai soma ba, amma dai a iya ganin an killace filin da za a gina wannan katafariyar matatar. Ci gaba na shida shine aikin mai da titin Katsina zuwa Kano tagwayen hanyoyi. Da shike dai aikin ya soma tun gwamnatin baya da ta shuɗe, sai dai gwamnatin Muhammadu Buhari ta sa kuzari a yayin da ta farfaɗo da aikin, inda yanzu haka an cimma kusan kashi 35 a cikin 100. Na bakwai shine ba da aikin ƙara shimfiɗa da faɗaɗa hanyar Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau har zuwa Sokoto. Na takwas shine gina tashar sauke kaya ta ƙasa a garin Funtuwa, wato Funtuwa Dry Port, wanda yanzu haka aikin ya soma. Aikin ci gaba na tara da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo a Katsina shine gina barikin sojin sama a garin Katsina. Sannan kuma na 10 kuma har ila yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo barikin sojin sama a garin Daura. Aiki na 11 shine gina barikin soja iyaka da garin Mai Aduwa. Aiki na 12 kuma na ƙarshe shine ɗaukaka darajar bataliyar sojoji ta Katsina zuwa birgediya ta 17. To jama'a, wa'annan abubuwa 17 da muka zayyano muku su ne sanannun abubuwan ci gaba da ma na more rayuwa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo ma jihar Katsina a zangon mulkinsa na farko. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.